Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, zan muku bayani dalla-dalla, tiryan-tiryan, yadda mutum zai yi rijista da PalmPay application ɗin nan da kuma yadda mutum zai samu kuɗi a ciki, wato 2,000 nan da suke bayarwa na reward da suke bayarwa. Na san mutane da yawa za su dinga mamaki, ko kuma in ce ana ta mamaki, wasu suna cewa ƙarya ne. To a haka ake yi dama, wasu suna can suna cewa ƙarya ne, wasu kuma suna nan suna ta kwashewa. So wannan application dai, ko in ce wannan wallet dai, kamar yadda kuka ga Opay haka yake. Kuma ba zan taɓa manta ba lokacin da Opay ya shigo haka aka dinga faɗa, musamman lokacin da aka fara riding ɗin nan, mutane suna shiga a daidai sahu, wannan keke napep a ₦10, a tafiya da su mai nisa, sai kai tafiyan ₦500 a keke napep amma a ₦10. Kuma shi mai keke napep ɗin za a su bashi wannan adadin kuɗin, sai a bashi wajen 2,000, kai kuma za ka bashi ₦10. So mutane suka dinga mamaki a ina Opay suka samu kuɗi, ya aka suka dinga irin wannan. Ba ma shi kaɗai ba, akwai bonus, bonanza, abubuwa da yawa da Opay suka dinga yi. So shi ma wannan application duk sun yi irin waɗannan abubuwan, kawai shi dai ba sa riding ne, amma su ma sun ɗan yi abubuwa a baya irin na bonus haka, transfer kyauta in ka sa kati kai recharging na abubuwa dai irin su bonus, su coupon ɗin nan, duk su ma suna yi. So wannan lokaci abin da yake faruwa, kamar yadda kuke gani, ga wannan abin nan da na da shi tsakiyar nan, kun gan shi, wannan da nake dragging ɗinsa. In kuka duba sosai za ku ga an rubuta 100 million give away. So abin da suke yi kenan yanzu, wannan give away ɗin da suke na 100 million shine wannan kuɗi da suke bayarwa, dubu bibbin nan da suke bayarwa, wato idan ka yi rijista ka samu referral za su baka wannan kuɗin. So kar surutun nawa yayi yawa, bari mu shiga tiryan tiryan ku ga yadda mutum zai yi rijista. So a misali ina so zan yi rijista na wannan, zan buɗe wannan wallet ɗin, ban taɓa buɗewa ba, fresh. So da farko a misali wani ya turo min link ɗin a WhatsApp ko kuma a Facebook ko kuma a normal message, ko kuma na shiga ta YouTube na kalli bidiyo, na shiga description kamar yadda za mu ajiye muku shi a description ko kuma comment na farko link ɗin. So koma dai ta ina aka turo ma link ɗin, abin da za ka fara yi yanzu, bari mu fara shiga ta WhatsApp, sai mu taɓa wani link ɗin, sai mu shiga ku ga yadda mutum zai yi ya rijista. Bari mu koma WhatsApp ɗin mu ku gani. Yawwa, a misali gashi na shigo WhatsApp ɗina, a ce fresh ne ni, ban taɓa yin rijistar nan ba, sai wani abokina ya turo min link ɗin a WhatsApp kamar yadda kuke gani. Gashi nan, bari na taɓa link ɗin ku gani. Gashi nan, a misali wani abokina ya turo min link ɗin, kawai sai na taɓa shi haka. Yawwa, gashi nan na taɓa link ɗin. To link ɗin yana buɗe min, za ku gani. So wannan shine ainihin dashboard na abokina da ya turo min link ɗin. Gashi nan, ga sunansa nan, sannan ga abin da yake da shi nan, 1706 naira. So gashi nan sai suka ce min "Withdraw after claiming 2000", sannan kuma "Cash will expire in 162 hours." So give away ɗin awa suke bayarwa, akwai iya awannin da suke bayarwa kamar yadda kuke gani. Gashi nan saura awa 162. So idan wannan awannin yayi ban samu referral ɗin da ya kamata ba, na kai 2,000 nan, to za su wannan ɗina. So na friends ɗina kenan kamar yadda kuke gani. So idan na shiga link ɗin da abokina ya turo min ya kawo ni nan, abin da zan yi kawai sai na taɓa wannan gurin da aka rubuta "Give a hand" ɗin nan. A misali gashi na taɓa. So sai na sa lambar wayata a nan. Gashi nan wani guri an ce "Fill out mobile number", kawai sai na taɓa gurin. Da na taɓa zai nuna min haka, na sa namba ta, sai na sa namba ta. Gashi nan na sa namba ta. In na sa namba ta kawai sai na taɓa submit. Yauwa, da na taɓa submit, so kun ga na yi step 1 kenan. Kun ga anan an rubuta min, gashi nan an rubuta step 2. To wannan sa namba ta da na yi a wannan give away ɗin da na shiga na sa namba na, wannan kenan. A misali da na shiga nan na sa namba na, kun ga na taɓa submit. To sai suka ce min step 2. Shi kuma step 2 sai aka ce min step 2, Download and log into the PalmPay to help your friends. Wato na yi downloading ɗin application ɗin PalmPay, sai na taimaka wa abokina, wato shi wannan da yake da wannan 1706 ɗin. So idan na sa wannan ɗina a referral link ɗinsa, na sa submitting, so kun ga gashi nan, in kuka kula a saman namban nan, gashi nan, nan gurin an rubuta step 1. Bari ku gani. Kun gani? Wannan shine step 1. So da muka sa lamba muka tafi, gashi nan sai ya zama wannan again, ga step 2 kuma. Ga step 2. To step 2 ɗin shine za mu je mu downloading. So da ka sa nan, kun ga nan ta browser ya buɗe, ka shigo ka sa ta browser ya kama nan, kawai sai ka fita daga nan gaba ɗaya, sai ka fita daga browser ɗin. Da ka fita, kun ga zai kawo ka wannan ɗinka ko zai dawo da kai WhatsApp inda ka shiga link ɗin. To daga nan kawai sai ka tafi Play Store. Idan kuma abokinka yana kusa da kai, zai iya tura ma application ɗin ta Xender. Idan kuma baya nan, kawai sai ka tafi Play Store. To yanzu a misali ba kowa a kusa da ni, kuma na shiga na yi rijista da link ɗin da ya turo min, kawai sai na minimizing, sai na tafi Play Store. Yauwa, da na shigo Play Store ɗina kamar haka, kawai sai na shiga na searching ɗin application ɗin PalmPay ko, sai na rubuta sunansa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta PalmPay, kawai na taɓa shi. So gashi nan, kun gan shi nan a ƙasa ya rubuta min update. Wannan Opay ne ya buɗe. So PalmPay nake nema, gashi nan, kawai sai na taɓa shi. Yauwa, da na taɓa shi haka, bari na yi updating ɗin nasa. Yauwa, gashi nan na yi updating ɗinsa. So idan mutum ba shi da shi, zai nuna mai gurin install, kawai sai ka installing ɗinsa. So na yi updating ɗinsa, gashi nan na buɗe shi. Da ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai fara nuna ma, ga ta nan kamar haka. So in ya nuna ma wannan fuskar, gashi nan ya ce sign up, ko kai cancel ɗinsa ko kuma ka shiga ta sign up ɗin nan. Amma bari mu sa wannan inda aka ɗan sa cancel ɗin nan, gashi nan na taɓa shi, gashi nan na yi cancel. So wannan shine fuskar da zai fara kawo ka da kayi installing ɗin application ɗin nan. Daga ƙasa nan gurin ga wani guri nan da aka rubuta sign up, gashi nan na taɓa gurin sign up. Da ka taɓa wajen sign up ɗin nan, zai kawo ka nan gurin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, inda mutum zai sa sunansa da first name, ka sa first name ɗinka a nan, ka sa surname ɗinka a nan, ka sa date of birth ɗinka, sai ka sa number wayanka. Yauwa, kamar yadda kuke gani, da mutum ya zo nan ya cike ya sa komai, kawai sai ka taɓa nan send SMS ɗin nan. So kun ga sun ce mun already. To idan mutum bai yi rijista ba, za su turo mai code. Da sun turo mai code, sai ya sa wannan code ɗin a nan. A misali ka sa code ɗin, da ka sa code ɗin nan zai ce ma sign up, kawai sai ka taɓa sign up. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa sign up. So idan mutum bai yi rijista ba kenan, to da ka taɓa sign up ɗin nan, kawai zai je ya buɗe ma. Da ka taɓa sign up ɗin nan, kawai zai buɗe ma ainihin wallet ɗin. Yauwa, da ka taɓa sign up, zai nuna ma sign wannan successful, sai nuno ma nan. So kun ga mun gama step na ɗaya, mun gama step na biyu, gashi mun buɗe wallet. So kana buɗe wallet ɗinka, abin da za ka fara yi, za ka ga sun sa ma sun baka ₦100 ta recharge card. To kawai sai ka taɓa inda aka rubuta wannan top up airtime ɗin nan, wato nan gurin kenan. Kawai sai ka taɓa nan gurin, kun gan shi? Wannan kenan. Kawai sai ka taɓa inda aka rubuta top up airtime ɗin nan. Yauwa, da ka taɓa shi kamar haka, zai kawo ka nan, kawai sai ka taɓa 100 naira.
Kana taɓa 100 naira, kun gani, za ku ga wata ₦100 a nan. So wannan ₦100n da suka sa ma ita ce ta kati. In ka taɓa ta, kun gani, in ka taɓa ta za ka iya siyan kati da ita. Kun gani, ni ₦10 ce a nan. To amma da kayan rijista, in sabon rijista ne, za ku ga ₦100. Kawai sai mutum ya taɓa ta. Da ka taɓa, sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta wannan. Kun ga yanzu ₦10 ce a ni. So inda ₦100n ce, da ka taɓa ta kaka nan ka sa confirm, kawai sai ka sa, za su tambaye ka ka sa security code ɗinka. Tunda in ka shiga kai rijista, da ka sa wannan OTP ɗin nan da suka turo ma, za su baka gurin da za ka sa security code ɗinka, wato PIN ɗin da za ka rinka shiga wallet ɗin. To wanda ka sa shi lokacin da ka buɗe, wani code ne guda huɗu da za ka creating ɗinsu, to su za ka sa a nan. Kana sawa shi kenan, za ka ji message ya shiga wayanka. Kana duba za ka ga 100 naira ɗinka, kamar yadda ake recharging ta banki ko kuma ta wallet, za ka ga naira ɗarinka ta shiga. So abu na gaba kuma, bayan ka yi recharging ɗin naira ɗarinka, to wasu suna iya dakatawa daga nan, sabida harka ce ta referral. Idan ka san baka da referral, to wannan 2,000n gaskiya ba lallai mutum ya same ta ba, saboda ita harkar referral ce, kuma mutane da yawa ba sa son harkar referral. So wasu suna iya dakatawa daga nan. Idan sun baka wannan ₦100n ta kati, ganin daman ka ne ka ci gaba da amfani da wallet ɗin, ganin daman ka ne. Wasu ma gogewa suke yi. To amma yana da kyau mutum ya ci gaba da amfani da ita, saboda nan gaba ba a san kuma wani irin promo za su ƙara yi ba. Sunda irin waɗannan wallet ɗin su ma suna da amfani, musamman wajen transaction na banki ko kuma na sauran wasu wallet ɗin. So abu na gaba, idan kana so ka shiga harkar referral ɗin ka samu wannan 2,000n da ake samu, ga wani guri nan da aka samu. Kun gan shi? Wannan gurin da aka samu nan mutum zai taɓa. Kawai sai ka taɓa wannan gurin da aka samu. Yauwa, da ka taɓa shi zai buɗe ma gaba ɗaya abubuwan da application ɗin yake yi. Wato a baya za ku ga abubuwan ba duka ba ne suka buɗe. To gashi nan, buy data, za ka iya siyan data, TV subscription, electricity, duk dai ga su nan. So ba sai mun tsaya muna wannan gaggaya muku ba sabida yanayin lokaci, kan bidiyon yayi tsayi da yawa. So kawai sai kai scrolling ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa ƙasa. Yauwa, an kai yo ƙasa za ka ga wani guri da aka rubuta cash spree, nan gurin kenan. Kun gan shi? To wannan cash spree ɗin nan mutum zai taɓa idan za ka shiga kai harkar referral ka samu wannan 2,000n. Kuma ana samun ta kullum, wani ma yana samun fiye da haka, wani ma sai ya samu 20,000 kullum. So ya danganta da irin mutanenka. Idan kana da mutane da yawa za ka samu da yawa, idan kuma mutanenka kaɗan ne za ka samu kaɗan. Wani ma gaba ɗaya ba zai ma iya samu ba sabida harkar referral tana da wahala. So da ka taɓa inda aka rubuta cash spree ɗin nan, gashi nan yana loading. Yawwa, kana taɓa cash spree ɗin nan zai kawo ka nan. So ni nawa da yake sabo ne, kun ga yadda ya nuna mun, ya nuna mun abu ba da ike nawa, sorry, da ike nawa ba sabo ba ne, ya nuna mun balance ɗin da nake da shi na cash reward ɗina. So amma idan sabon account ne, zai nuna ma wani guri da zai ce ma ka yi claiming ɗin wannan ɗinka. Da ka yi claiming ɗinsa, za ka ga wani guri a ƙasa an sa ma 500, 1000, 2000. Kawai sai ka taɓa 2000 ɗin. To da ka taɓa 2000 ɗin, za ka ga sun baka, ko su baka 12 ko su baka 14, ya danganta. So za ka ganta a nan gurin kamar yadda kuka ga wannan nawan. So farko da kayi rijista, a nan gurin za ka ga sun baka, kamar yadda kuka ga wannan 17 ɗin nan. To da 12 ce a nan, to za su baka. So idan suka baka, gashi nan za su ce ma ka samu ragowan su zama 2000 kai withdraw. Kun gani, to withdraw su zama 2000. Kun gani, yanzu ni abin da ya rage min 294, gashi nan a nan gurin 294. To da na samu wannan kuɗin, ina samun wannan kuɗin, to zan iya withdraw in dai sun kai 2,000. To ya za ka yi su kai 2,000n? Abin da za ka yi su kai 2,000n, ga wani guri nan da aka rubuta invite friends to claim, nan kenan. To sai ka taɓa wannan blue ɗin rubutun.
Bari ku ga in taɓa shi. Kana taɓa shi, kun gani? To zai nuna ma inda za ka shiga ka tura wa abokinka. In ya kawo ni nan, zan iya shiga in tura wa mutum ko ta WhatsApp, ko ta Facebook, ko ta Gmail, ko ta chat. Gashi nan dai, ga su nan dai, duk wani abu da za ka iya tura wa mutum ga su nan za ku gan su. To za ka iya turawa. To a misali bari na tura wani ta WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga WhatsApp ɗina. So zan shiga na tura wani. A misali ina so zan tura wa wacce namba zan tura wa ne? A misali ina so in tura, nan tura wannan kawai da na yi haka shikenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na tura. To wannan shine referral link ɗina. So ni ma idan abokina ya shiga, kamar yadda na shiga ne rijistar nan, ni ma idan abokina ya shiga shikenan, in ya rijista za a bani ₦100. So kamar yadda kuke gani, wannan 12 ɗin da suka baka ko 14, in dai mutum ya rijista a ƙarƙashin ka, kawai zaka ga sun zama sun ƙaru. To suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna kaiwa 2000, zaka ga a gefe sun sa ma withdraw. Da ka taɓa ka yi withdraw ɗinsu, kawai sai kai back. Da kansu ma za su ce ma kai back. In kai back, kawai za ka ga kuɗinka ya yi adding a nan. Da ka yi withdraw ɗinsu daga can, za ka ga sun yi adding a nan, sun ƙaru, sun zama 2000. So idan kuɗinka suka zo nan su 2000, kamar yadda ake dai transfer ne ta OPay ko ta wani wallet ɗin, kawai sai ka shiga send money. Gashi nan, ka shiga send money, kawai sai ka shiga to mai PalmPay za ka tura wani. In mutum yana da rijista da su, za ka iya shiga ka tura mutum ta PalmPay. So na zan da yawa ta nan za su tura. To sai ka shiga ta to bank account. In ya kawo ka kamar haka, sai ka shiga ka sa account number ɗinka kamar yadda kuke gani. A misali na sa account number na, sai ka shiga nan, sai ka zaɓi banki. In ka zaɓi banki, gashi nan na sa Access Bank Nigeria, kawai sai ka sa 2000 ɗinka da za ka yi withdraw. In ka sa 2000, gashi nan balance payment fee 0. So ba sa ɗaukan wani kuɗi da na transaction, ba kamar banki ba ne da yake wallet ne. Kun san suna promo, wasu wallet ɗin daman free ake transfer. So in ka sa, sai ka sa recipient mobile number in ka ga dama, optional ne. Sai kuma ka sa, shi ma optional ne, reason na tura kuɗin. Kawai da ka gama sa wannan, kawai sai ka sa next. So da ka sa next, shikenan zai tambaye ka ka sa wannan pin number ɗin naka na wanda kai register, ka sa kai creating number guda huɗu. Kana sawa shikenan zaka taɓa confirm. Da ka taɓa confirm, ƙililin zaka ji kuɗinka sun shiga account ɗinka. Wasu suna samun ɗan delay, wasu zaka ga sun sa musu ya tafi yana processing. So in ma ya tafi processing ɗin dai, within 24 hours ne zaka ji alert ɗinka ya shiga banki. Wasu kuma a take yake yi. So wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo da muka yi akan shi wannan application na PalmPay. Wasu suna cewa ƙarya ne. To a haka a haka wasu suna tafiya a ƙarya ne, ƙarya ne, wasu kuma suna gefe suna kwashewa. Dama irin wannan ya zo ba kowa ne yake samu ba sai mai rabo. Wani ya samu, wani kuma sai an gama ya yi da na sani. So abu ne wanda zai zo ya tafi, tunda ba wai daɗewa za su yi suna yi ba. Give away ne da kuɗin da suke so su bayar ya ƙare, mai rabo ya samu shi kenan. So kar dai ku manta, har ila yau, idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, da ka daure kai mana subscribing, sannan kai mana liking ɗin wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗinsa. Sannan kuma muna ba ku haƙuri saboda bidiyon ya ɗan yi tsayi sosai, so a gafarce mu. Mun gode, sai Allah ya sake haɗa mu da ku.